Yayin da ya rage ƙasa da awanni 72 a shiga wa'adin da matasa 'yan Najeriya a jihohi daban-daban ke ba da wa'adin cewa za su shiga zanga-zanga domin dai nuna gwamnatin tarayya damuwa kan abin da suka kira rayuwa ta yi tsanani, ɗan abincin da ake samu a kai bakin salati, da yawan masu ƙaramin ƙarfi a halin yanzu na neman fin arzikinsu. Sama da makonni 3 kenan da suka gabata, 'yan Najeriya musamman masu ƙaramin ƙarfi ke ta alkawarta cewa za su yi wannan zanga-zanga idan Allah ya so ranar 1 ga wata, tare kuma da tabbatar da cewa za su yi hakan ne domin dai nuna mahukunta fushinsu kan abin da suka kira shakulatin ɓangaro da gwamnatin ta tarayya ta yi da rayuwarsu, wanda a halin yanzu an koma tamkar rayuwar dawa, mai ƙarfi ya murƙushe na ƙasa da shi. To sai dai tun bayan fara wannan lamari ne an dai jiyo mabambantan muryoyi, wanda koda a nan Kano an yi kiraye-kiraye, musamman ma dai daga fuskan malamai da a karan farko suka fara haramta lamarin, suna mai cewa ai bai kamata ba a yi wa shugabanni bore. To amma dai abin tambayar da galibi da 'yan Najeriya ke yi cewar tsananin rayuwar da ake ciki, ire-iren masu haramta lamarin shin su ma suna ciki? Da dukan alamu dai amsar da har ya zuwa yanzu babu ita kenan daga wancan ɓangare. To sai dai koma menene dai 'yan Najeriya na koken cewa a lokuta da dama kamata ya dai masu ƙarfin faɗa a jiya a cikin jama'a, waɗanda kuma a lokuta da dama idan dai har mahukunta za su yi wani zarafi na jama'a su suke gayyata su tafi domin dai a zanta da su, ya dai dace su dinga fifita buƙatun talakawa fiye da nasu, domin kuwa a cewar wani mutum dukan fa yayi musu yawa, ga mari ga tsinka jaka, idan har an ce su bar wannan shin me za su yi ne?
Zan bar waƙa. In na shirya zan bar waƙa. Sai ka ji yaran nan sun ce mani in ka bari wani aiki za mu.
Marigayi Alhaji Mamman Shata Katsina kenan, Mahadi mai dogon zamani. Da tsakar ranar Litinin ɗin nan ne dai aka gano yadda jami'an soji a can birnin tarayya Abuja suka fara mamaye manyan titunan da za su kai ka muhimman gurare a cikin birnin. 'Yan kasuwa da ma'aikatan gwamnati mazauna birnin na Abuja dai sun bayyana yadda zirga-zirga a yau ta yi musu tsanani, musamman ma dai abin da suka kira tun daga shataletalen Karu wanda zai dangana da kai zuwa yankin Nyanya, daura da Maraba har zuwa can yankin Masaka, da kuma titin da zai dawo da kai rukunin gidaje na Abacha Bara daura da shataletalen AYA. A birnin na Abuja jami'an soji tuni suka mamaye yankin, wani lamari da ya kawo cunkoso mara misali, wanda a cewar Laraba James wata ma'aikaciya haka dai ta haƙura ta dawo gida ba tare da ta samu zarafin zuwa inda za ta ba, domin kuwa hatta motocin hayan ma sun yi ƙaura daga hanya babu su, wani lamari da ke alamta cewar haƙurin a koma gida dai a irin wannan yanayi shine kaɗai mafita ga talaka. To sai dai har wa yau ga mutane irin su Abubakar Ibrahim baban yara ya sake jaddada cewa har yanzu dai ba za su gajiya ba, suna miƙa katin gayyata musamman ma dai masu yunkurin takawa talakawa birki ko ta wanne hali a lokacin da rayuwa ta dame su. Yana mai cewa suna ba su katin gayyata da su fito zuwa waccan rana domin dai a nuna fushin tare idan dai har domin talakan ake.
To kaga wannan al'amari na zanga-zanga, malamai su tsaya su yi dogon nazari a kai. Haka za mu zauna mutanen da su kashe mu da ɗaya da biyu? Tun da Buhari hau ake a yi haƙuri yau shekara 8, da haƙurin da aka yi shekara 8 ana yin sa ba a ga nasara ba. To kamata ya a nemi wata hanya.
Wato kuna ganin da su ya kamata su fito?
Da su ya kamata su fito wallahi. In dai Allah suke wa, ni a yadda nake fahimta ta, in dai Allah ake wa, halin da talaka yake ciki a Najeriya, in dai ku ne wakilan annabawan da suka gabata, in dai ku ne wakilan kamar yadda Allah ya faɗi al'ulama warasatul anbiya, bare wannan da mutane sun tare abin nan kuna gani ba ƙarya ba ne, gaskiya ne, sun tare dukiya al'umma su kadai suke ci. Kwanan nan fa aka sai musu mota naira miliyan 170, sai ka ce wani jirgin sama. Malamai dai bakinta suka yi, in ma dai sun gano wani abu. Zanga-zanga fitina ba bacci take ba, suka je suna ta buga mata ƙofa har suna ta yakushinta har suka fara cizo har ta tashi. Ita fitilar ai dama kwance take, amma wallahi ba talakan Najeriya ne ya tada ita ba. Mu da muke cewa za mu fito, da mun fito. Kuma a matsayina na musulmi ma tun daban da wata hanya da zan iya yi, ka fahimce ni, sai dai na fito na ce ban yarda ba wannan abin da ake, a tsaya a tausaya mana a duba. Ba fa wani abu na ce ba, ba makami za mu ɗauka ba, ba dukiya al'umma za a faɗawa ba, a'a a tsaya a yi musu zanga-zanga shine za su gane cewa abin nan da muke ciki su ba san ane ba ma, suna can suna sharafin su gani suke ma.
Kullum ga shugaban kasa yana maganar yana yin abubuwan da ya kamata wajen dawo da 'yan Najeriya da Najeriya
A ayi shugaban kasa dawo da kansa hayyacinsa da yayi shine i dawo hayyacinsa, ya cire tallafin mai, ya cire tallafin dala, duk muna kallon sa fa. Ai an yi makara ma zanga-zanga, makara ma fa akai.
Abubakar Ibrahim kenan, gwamnati ikon Allah.
Na ji tausayi ‘'ya'yana.
To ya aka yi, ɗan Audu, me ya faru?
Wallahi shugabanni ku tuna. Rabana yayyo ku, Rabana yayyo mu, gara gamar ma hannunku, jan mu kuke bin ku muke, shin ina za ku da mu, ku tausaya mana haka nan. Allah ba za ya bar kowa ba. Allah ba a zalumin kowa ba.
Wannan kenan.
Kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking a wannan tasha ta mai albarka. A kullum muna godiya da irin gudunmuwar da kuke ba mu.